من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 6 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1444, wanda ya daidai da 3 ga watan Septemba, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2022. Ci gaba da karatun littafin mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imam al-Munziri rahimahullahu. In ba ku manta ba, muna cikin Kitabul Buyu'i na littafin. Muna ƙarshen boda na babi mai kwaɗaitarwa dangane da sauƙi wurin saye da sauƙi wurin sayarwa, sannan da kuma kyakkyawan neman a biya ka bashi da kyakkyawan biyan bashi. Ko? Mun tsaya dangane da hadisin Abdullahi ɗan Abbas, wanda ya ce, istaslafa Nabiyu sallallahu alaihi wasallama min rajulin min al-ansar 40 sa'an, fahtaja al-ansariyu fa'atahu, faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ma ja'ana shay. Faƙala ar-rajul wa arada an yatakallam, faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, la taqul illa khaira, fa ana khairu man tusallifu. Fa atahu 40 fadalan wa 40 li salafihi, fa atahu 80. Rawahu al-Bazzar bi isnadin jayyid. Mun karanta shi ko? Mun fassara nan mun ka tsaya. To bari mu sake fassara sai mu tashi dan nan. Yace an karɓo wannan hadisin daga Abdullahi ɗan Abbas, yarda Allah tabbata gare su. Ɗan Abbas ya ce, istaslafa Nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Istaslafa, ya nemi rance. Istaslafa ala wazni istaf'ala. Istaf'ala ana amfani da mizanin istaf'ala akan me? Litalabi. Istaslafa nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya nemi rance, amma nan ba nema ba ne, har yayi rancen. Istaslafa bi ma'ana istaqarada. Kun san qirada ko? Man dhallazi yuqridu Allaha qardan hasanan. To salafan bi ma'ana qaradun, rance.
Yace istaslafa an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, annabi yayi rance, min rajulin min al-ansari, daga wani mutum balansari. Su wane ne lansaru? Mutanen Madina musulmi waɗanda nan musulunta. Munafukan Madina ba a kiransu lansaru. Waɗanda nan musulunta su ne lansaru, mutanen Madina. To ya ce manzon Allah annabi sallallahu alaihi wasallama yayi rance daga wani mutum da cikin mutanen Madina. Ya rance 40 sa'an, sa'i 40 na mi? Na abinci, ko dabino ko wani abu abinci dai. Kaga ya nuna babu abinci gidan annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da ya tai inda wannan mutumin Madina sai ya aro ya kawo gida an ka ci abinci kafin Allah ya sauƙaƙa a mayar mishi. Annabi ya ari sa'i 40 na abinci daga wani mutumin Madina. Fahtajal ansari, balansarin nan shi ma sai ya buƙata. Kila shi ma ya samu kariyar tattalin arziki, don haka yana son a biya shi. Fa'atahu, sai ya zo ma annabi sallallahu alaihi wasallama don me? Nema a biya shi. Ya zo, kaga attaqadi kenan ko? Ya zo inda annabi sallallahu alaihi wasallam domin nema a biya shi, domin biyar bashi. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce mishi, ma ja ana shay'un, ba abin da ya zo mana, ayi hankuri don Allah, Allah ya kawo. Har yanzu ba abin da ya zo. Faƙalar rajul, sai mutumin ya ce, wa arada an ya takallama, shi ɗan Abbas bai kawo mana abin da mutumin ya ce ba, sai ya rufe. Eh? Sai kawai abin da ɗan Abbas ya ce, wa arada an ya takallama, mutumin ya so ya yi wasu maganganu. Kaga ya yi maganganu na nuna rashin jin daɗinsa ko? An ranci sa'i 40 gare shi kuma har yanzu abu ya daɗe, gashi ba yanzu yana cikin buƙata kuma an kasa biya. Wa arada an ya takallama, ya so yayi nufin yayi magana. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya kwaɓe shi. Manzo Allah ya ce, la taqul illa khairan, kakka faɗi komi sai alkhairi. Fa ana, ni nan da kake gani na, khairu man tusallif, ni ne mafi alkhairin wanda hake baranci. Duk wanda ka san yana karɓar rance, to na fi shi zama alkhairi wurin me? Wurin biyan bashi. Tunda ka gana ce babu, ya hankuri kawai, roƙi Allah ya kawo, da ya kawo zan mai dan maka abinka. Muna tare? Ƙarshe ko sai ga buɗi Allah ya kawo. Ina fatar kun fahimta. Da Allah ya kawo buɗi, fa'atahu 40 fadalan, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi sa'i 40 fadalan, ƙari, ai ziyadatan. Dama sa'i nawa ya ranta ma annabi? Sa'i 40. Wa 40 li salafihi, annabi ya bashi sa'i 40 domin bashin da yake biya. Yanzu an biya ko? Sai ya ƙara mishi sa'i 40 fadalan, ƙari, ziyadatan ala salafihi, ƙari akan bashinsa. Fa adahu 80, don haka ƙarshe dai annabi da ya tashi biya sai ya bashi sa'i 80. Allah ya ƙara ba annabi tsira da aminci. In bancin annabi akwai mai iya mai haka? Kaga ashe maganar ta tabbata, fa ana khairu man tusallif, ni ne mafi alkhairin wanda kake barance. Ya ga haƙiƙani ko bai gani ba? An biya shi sa'insa 40 kuma an ƙara mai sa'i 40. Ina fatar kun fahimta. Sai ya ce rawahul Bazzar, Imamul Bazzar ya ruwaito shi bi isnadin jayyidin, da isnadi mai kyau, haka yake. Wannan hadisi hadisi ne hasanun. Kaga hadisin mu ya tabbata ko? Allah ya ƙara masa annabi tsira da aminci. To tunda ya tabbata, mai wannan hadisin ke karantarwa? Yana karantar da mu abubuwa da yawa. Na farko, ashe jarabawa ta karayar tattalin arziki har gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta faɗa. Me ke sa a ci bashin abinci? Rashi. In kana da abinka kana cin bashi, musamman tunda da ganin ka amsu bashin shinkafa ko bashin garin kwaki ko bashin masara ko bashin dawa, an san me za ka yi? An gida za ka kawowa. Ya nuna kenan gidan na akwai buhuhuwa, ya nuna babu komi. Ina fatar kun fahimta. Tun lokacin da na karanta muku hadisin na ce sanin irin waɗannan hadisin yana da kyau gare mu mu.
Masu raunin imani. Me amfanin sanin irin waɗannan hadisan? Saboda in Allah ya jarabce mu, to sai mu sa rayukanmu inuwa, kada hankalinka ya tashi. Irin wannan jarabawar da ta shafe ka ta shafi wanda ya fi ka wurin Allah. Na faɗi tun lokacin nan nace duniya da lahira Allah bai halicci halitta wanda yake so irin Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Amma ku diba a waye gari gidansa ko ƙwarin ya abinci babu, sai ya ji yayo aro. Kuma da yayyo aro bai mayar ba har sai da an ka zo biyan bashi. Duk mai mutunci yayi aro yana samu yanzu yana biya. Haka yake ko ba haka yake ba? To kaga tunda kuma annabi har gaba Yahudi ya amsa abinci. Ko da ya mutu ma sulkin yaƙin sa yana wurin ba Yahudi ya amso sa'o'i ko 20 ko 40, sa'i 20 na dabino ya kawo gida. Sai da ya mutu sannan Abubakar ya biya an ka amso sulkin nan. To arzikin da an kai shi wannan musulmi ne. Ko babu komai dai ya san darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Iyaka shi ma kaga ya ce fahatajal ansari, shi ma hali ya shiga tsohuwar yake tadda tsohon bashi. In yana da na yi imani ba zai zo biyan bashi ba. Kaga tunda ya shiga hali sai ya tuno yana da sa'i 40 ga manzon Allah. Ya zo manzon Allah yana tuna ma abin da ya ce to ayi hankuri wallahi har yanzu ba abin da ya shigo. Ya so ya yi magana, annabi ya ce kakka faɗi komai sai alkhairi, ni ne mafi alkhairin wanda zaka baranci. Don haka yanzu wannan ta faru gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da na karanto muku hadisin sai na kawo muku asar ɗan Aisha tana ba ɗanta labari, Urwatu ibn Zubair ɗan ɗan ƴar uwarta, tana ba shi labari tace mun saba mu zauna wata ya fito ya mutu, wani ya sake fitowa ya mutu, wani ya sake fitowa, watanni 3 cikin wata 2 ba a kunna wuta gidan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Rashin kunna wuta kinaya ce ta rashin dafa duk abin da ake dafawa da wuta, irin shinkafa, irin tuwo, irin menene, ba a yi shi ba gidan manzon Allah. Yace to inna me kuke ci? Tace baƙaƙe guda biyu, dabino da ruwa. Amma dai abinci wannan wanda ake dafawa mun saba mu wata biyu jere da juna ba a dafa abinci gidan manzon Allah. Gidan manzon Allah fa duk duniya akwai gidan da Allah ke so, gida mai daraja irin gidan manzon Allah. Amma ka ga abin da Allah ke jarabta su da shi ko? Saboda yunwa, shi ko Jabir dan Abdullahi ya ruwaito muna da isnadi ingantacce. Saboda yunwa, in yunwa ta dami manzon Allah wata ran sai ya bi dutsi, ya sa ragga ya daure dutsi ga cikinsa. Me hikimar mai jin yunwa ya daure dutsi ga cikinsa? Saboda abu dalili biyu. Na farko, in baka ci komi ba, hanji babu komi, yanzu na tona ma asiri sai su kama kuka. Na kusa gare ka da jin hanjinka na kuka ya san yunwa hake ji. To amma in ka sa duci ka daure, ka ga mai sauri guda ba za su yi wannan kukan ba, sai dai da kai da su duk ku yi hankuri. Kun ji dalili na farko na sa duci ya daure ciki in ana cewa. Dalili na biyu, wanda bai ci abinci ba yana cewa in yana tafiya bai da nauyi, kamar iska ya ɗauke shi. To in ka sa duci, ducin sai ya ƙara ma nauyi, iska ba zai ɗauke ka ba. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Cikin mu wane ne ya taɓa jin yunwa yayi kwanaki bai ci abinci ba har ya kai ga ɗaure ciki ne da yunwa? Amma kuma har yanzu ban gode ma Allah. To ga manzon Allah ya fi mu, ya fi albarkar mu, Allah ya jarabce shi. Don haka gobe in Allah ya jarabce ka da irin wannan hali zaka damu? A iyaka ka zo ka karanta ma hajiya, hajiya ayi hankuri, ai kin san dai sanda ina da babu abin da ban kawo gidan gaba. Sannan ki sani ba gidan ga ɗaya ba, har gidan manzon Allah irin wannan ta faru, insha Allah za ta wuce. Ita ma mai imani ta ce wallahi gaskiya ne Alhaji, Allah ya ba mu hankuri kuma ya kawo mana mafita. Shikenan. Duk wanda an mai mutunci ba zai ba iyalinsa babu abinci ba. In ka ga an bar su haka nan to babu. Don haka ku kuma na cikin gidan sai ku ɗauka babun, sai ku yi hankuri. Sadda akwai sadda ya kawo buhuwa yana sauke miki, ke kice ya kawo. Ah, to duk ganin yanzu an ce shinkafa ta ƙare ya ce tau, an jima an ce shinkafa ta ƙare ya ce tau, baki ga ya kawo ba, ai sai ki shafa mai lafiya. Iyaka ki te ki nafila, ki dukufa ga addu'a Allah shi kawo buɗi. In ba son kika kuma ki jefa mai hypertension ba. To wannan yana daga ciki. Kaga ashe jarabta ta kariyar tattalin arziki, Allah na iya jarabta kowa.
Ba wai sai ka yi laifi ba a ce ai zakka an bai hissuwa, ai kaza yake yi, ai shi yasa ya kare. A'a, yanzu mi manzon Allah, wani laifi manzon Allah ya da ya jarabce shi babu abinci gida ne sai ya ta yayo rance? Jarabawa ce. Ina fatar kun fahimta. Madalla. Sannan abu na biyu, ashe rance ya halatta kuma in baka da. Annabi ya nuna mana illar cin bashi, ya yi discouraging ɗayan al'ummarsa daga cin bashi. Ta wace hanya? Nuna mana illar bashi. Da yawa sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ke mishi wafati, sai a ɗauko a kawo shi wurin manzon Allah ya mishi jana'iza, sallar jana'iza. Sai Annabi ya tambaya, ana biyarsa bashi? Yan uwa su ce eh. Nawa? A ce kaza. Ya bar abin biya? Yan an ce eh, sai Annabi ya tashi ya mai sallah. Yan an ce bai bar abin biya ba, sai Annabi ya ce sallu ala sahibikum, ku tai ku dan uwanku sallah, ni ba ni. Don me da Annabi ba ya mai sallah? Domin kafiri ne? A'a, don ya nuna ma al'ummarsa irin munin da aka bashi. In ba dole ba, sai dole dole ke sa ka ci bashi, amma duk abin da annama sha'a ko abin da ake iya jinkirtarwa har Allah ya kawo buɗi, to da ka ci bashi, don Allah bawan Allah ka yi hankuri har Allah ya kawo buɗi, ka ce ka yi abinka ba tare ka ci bashi ba. Bashi mugun abu ne. Allah ya tsare mu daga bai. Shi yasa kaga har cikin sallah Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin addu'o'in da yake yi kullum, Annabi sai yayi addu'a Allah ya tsare mu daga bashi wa dala'id daini wa galabatir rijal. Suna cikin addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fatar kun fahimta. Don haka cin bashi ya halatta in hali ya kama, amma in hali bai kama ba, don Allah an ne ka da bashi. Irin bashin ga mai daɗin ci, ana dibin kamar banza ce, bashin gwamnati. Irin yanzu ba gwamnati ta yi kusa ƙarewa ba, to maƙetata suna nan bayan sun kashe ƙasa, sun talauta mutane, sun sa mutane cikin yunwa. To yanzu za ga sannan sun sha tafi ciki ko? To yanzu ga ana ɗan ɗebe kuɗi ana biya ƙauye ƙauye, ana baku 20,000, 40,000. Wai iyakar rabonka annan duk wahalar da kai shekara 8, yanzu iyakar rabonka gare su 40,000. Wannan ba yaudara ba ce? Ai yaudara ce. 40,000 ko takaici suna saye? Takaici ba su saye. Shekara 8. Sai wanda duk ya zo baka 40,000 ka ce to ya faɗi tsakanin da Allah shi nawa ya sata cikin shekarar, shi ma tsakani ne da Allah 40,000 ɗaya ɗauka. To Allah ya shiryar da mu. Don haka yana daga cikin abin da hadisin ke fa'idantarwa cewa cin bashi ya halatta in hali ya kama. Kaga kamar me? Kamar abinci, ana zama ba a ci abinci ba. To kaga abinci ya ƙare, babu albashi kusa, sai ka ce ka ciwo bashi har Allah ya sa a yi albashi ko Allah ya kawo mafita, sai ka biya. Sannan abu na uku da hadisin ke karantarwa, irin abinci, irin magani. Yanzu lokacin zazzaɓi ko malaria ta kama ka, ko ta kama hajiya, ko ta kama yara, kuma babu ko ɗari, an zo asibiti an rubuta magani, to haka za a zauna. Kaga sai ko ka tai wurin mai kemis zai baka magani bashi, ko ka tai wurin alhajin unguwarku ya aro ma kuɗi ka je ka sayo magani. Lalura ce da masu kama da su. Amma ka ci bashi ka sayi mota, ka ci bashi ka sayi mashin, ka ci bashi ka gina gida, wannan gaskiya duk ba su cikin lalurori. Ina fatar kun fahimta. Yan Allah na son ka da mashin, shi zai buɗa ma hanya ka ce ka sayi mashin. Amma ka ci bashi, to yanzu ka zo ka ci bashi ka sayi mashin, kana ajiye kwana ɗaya, kwana biyu, sati ɗaya, sati biyu, an ka sace. Ya za ka yi? Ko ma za ka yi inda waɗannan baka bashi ka ce musu an sace mashin ɗin? Kaga bashin ya zama ma biyu, bakin cikin ya zama ma biyu. Za ka ci gaba da biyan kuɗi da baka yi amfani da su ba. To Allah ya shiryar da mu. Sannan abu na gaba, in kana biyar mutum bashi kuma, don Allah kada ka zo da cin mutunci. Shine abin da babin ke karawo, husnul taqadi, kyakkyawan neman a biya ka bashi. Ka zo ta hanya mai kyau. Dama Qur'ani ya sa ƙa'ida, wanda ake biya bashi in dai an tabbatar da baya da, to mi Qur'ani ya ce a yi mishi? A jinkirta mishi har lokacin da Allah ya wadatar da shi. Wa in kana dhu usratin fa nadharatun ila maisara wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamuna. In wanda ake biya bashi ya zama abuci tsiya ne, baya da, matsayaci ne, baya da abin biya, to sai Allah ce a jinkirta mishi zuwa lokacin wadata, har lokacin da Allah ya wada. To ana biya ta bashi, sai mun ka ga ya sau mashin, ya nuna wani abu ya shigo ko bai shigo ba? A sai a kire shi, Ina kuɗin da ake biyar ka? Ban da a ƙare baka da su, to da mi ka sai mashin? Sai dai in ya ce wallahi ɗan siyasa wanda ya bani shi, to je ka sai su aka zo ka biya abin da aka biya ka. Tunda hawan mashin ba dole ba ne. Hawan mashin dole ne? Amma biyan bashi fa dole ne. To kaga wajibi ake gabatarwa akan mustahabbi. Don haka in ma wani ya sai ma, to yanzu ka biya ka zo ka biya, sai je ka sayar ka zo ka biya bashi. Ina fatar kun fahimta. To balle a ce kuma kai ka sayi, da an ga ya sai wani abu ko ya aza gina ko ya yi dai wani abu ko ya aika biɗan mata, ya nuna wani abu ya shigo ko bai shigo ba, to sai a je ya biya kuɗin mutane da ake biya ta. Wannan hadisi yana karantar da mu in an zo biyan bashi kuma a kyautata wurin neman biyan bashi. Shi ma wanda ake biya shi ma ya kyautata wurin biyan, kada ya zan kana da wadata kuma ka yi taurin bashi. Matsalul gani zulmun, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Taurin bashin mawadaci, ana biyar ka bashi, kana da wadatar biya, ka yi taurin bashi ka kiya, wannan zalunci ne, kaza azzalumi. Yuhillu irdahu wa uqubatahu. Annabi ya ce mawadaci in yayi taurin bashi yana halattar da a ci mutuncinsa kuma a azabtar da shi. In aka kai shi kotu, alƙali yana da iko ya kai shi gida in an san yana da ƙin biya yayi. Amma in an san baya da, to wannan sai a jinkirta mishi a lokacin da Allah ya wadata shi. Duk waɗannan suna daga cikin abin da hadisin ke karantar da mu. Sannan abu babba da hadisin ke karantar da mu, ashe kenan kuma ya halatta in ka ci bashi, shi wanda ya baka bashi babu wata yarjejeniyar da ya kun kai da shi akan zaka ƙara mai, kai on your own, saboda kyautatawa. Wanda ya baka bashi ya kyautata ma ko bai kyautata ma ba? Ya kyautata. Kai ma to wace kyauta za ka yi mishi? Za ka kyautata mai ta hanyoyi biyu, duk za mu ji su cikin wannan babin insha Allah ta'ala. Hanya ta farko, in ka biya shi kuma ka ƙara mishi, to wannan ƙarin ba riba ba ne. Inda yake zama riba sai ya zanto wurin ƙullin bashin an sa sharaɗin za ka yi ƙarin, to wannan nan ƙari yake riba. Amma kai a madadin kanka cikin ganin damar kanka karance, yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ari mudu sa'i 40, da ya zo biya zai ce ga sa'inka 40, sannan ga 40 na ƙara ma. Kaga shi ya halatta. Ka ari 10,000 gare shi, da ka zo biya, Alhaji ga kuɗinka 10,000 na mayar, sannan ga 5,000 a ƙara a sai mai kuma. Ya halatta, wannan duk ba su da illa. Lalura addu'a suna ta kamma, ka ari rago gare shi ɗan shekara 2, da ka zo biya sai ka sau ƙaton rago wanda ya fi nashi ɗan shekara 3 ka bashi, ya halatta. Wannan duka ba riba bace. In kayi da ganin damar ka, ba sharaɗi an kasa ba. Yana daga cikin abin da hadisin ke da dai sauran abubuwa. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. To nan mun ka tsaya ko? Nice muku hadisin mu hadisi ne hasanun. To ci gaba dai, ya ce warawa Ibn Majah anhu qala jaa rajulun yatlubu an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bidainin fatakallama ba'da al-kalam fahamma bihi ba'd ashabihi faqala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ma inna sahibad dayn lahu sultanun ala sahibihi hatta yaqdiyahu. Yace warwa Ibn Majah anhu, Ibn Majah ma ya ruwaito daga gare shi, daga wa? Sahabin da ya ruwaito na ɗazu, ɗan Abbas kenan. Ibn Majah ma ya ruwaito daga ɗan Abbas. Waccan riwaya ta wace ce? Ta Bazzar. Yace rawahul Bazzar. To ba Bazzar ɗaya ba, Ibn Majah ma ya ruwaito daga ɗan Abbas. Ƙala, ga yadda riwaya Ibn Majah take nan. Yace ja'a rajulun yatlubu an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallama bidainin, wani mutum ya zo yana neman Annabi sallallahu alaihi wasallama game da bashi. Ya zo biyar bashi kenan wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana biyar Annabi bashi, sai ya zo neman Annabi ya biya shi. Fatakallama, sai mutumin yayi magana ba'dal kalami, wata magana. Da ya zo Annabi ya gitta mishi uzuri, gaskiya har yanzu abin bai samu ba, to sai yayi magana. Ko fahamma bihi ba'd ashabi, wani da cikin sahabban Annabi sai ya taso mishi. Annabi za ka gaya mu don ya amshi 'yan kuɗinka? Suna kyalewa a gaya manzo Allah magana? A ba za su ƙyale ba. To sai fahamma bihi ba'd ashabi, wani da cikin sahabban Annabi sai ya zaburo mashi mutumin. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce ma, me ma'anan ma? Kalimatu nahyin wa zajrin, Kalma ce ta hani da tsawata, kamar kai, kai, kai. Ƙyale shi, ƙyale shi, ƙyale shi. Rabu da shi. Da'ahu. Utrukuhu, rabu da shi. Shine ma'anar mah, kai. Rabu da shi. Inna sahibad daini, Annabi ya ce, ai mai biyan bashi lahu sultanun, yana da iko ala sahibihi, akan abokinsa, akan wanda yake biya bashi, hatta ya qadiyahu, sai ya biya shi. Mun yo baya, ya ce inna li sahibil haqqi maqalan. Ai mai haƙƙi yana da bakin magana, ku ƙyale shi mana. Shi ma bashi Annabi ya ci na wani, ya zo ya fara wa Annabi babbakon maganganu. An ka zaburo ya ce a ku ƙyale shi, inna li sahibil haqqi maqalan. Mai haƙƙi yana da bakin magana, in ba mu ci kayan ne ba yana zuwa ya yi mana magana. Madalla. To kaga kuma shi ko wannan yana nuna cewa to kuma in ka ci bashi dole ka yi hankuri da duk abin da mai bi ka bashi zai cewa. Maganar ya faɗi ka faɗi ba ta taso ba. A'a, in kana da zuciya biya shi. In ka biya shi kana goma gani na gidanka? Ha, to baka biya shi ba, to wace amsa zaka bashi? Don haka dole ka saurara. Abu guda za ka ce mai, Alhaji, don Allah a yi hankuri, Allah ya baka hankuri, a ƙara hankuri, zan biya insha Allah, sanda duk Allah ya kawo, shi ɗaya an naka. Amma maganar ya faɗi ka faɗi ba ta taso ba. Allah ya tsare mu daga bashi. Eh? To yanzu Najeriya wa abba biya bashi? Ni. Ba mai biya ta bashi. Duk tarayyar Najeriya ka haɗe su wuri guda, da gwamnati, da banki, da financial institution, da individual, ba mai biya ta bashi. In bancin Gobiri wannan Bello Gobiri. Shi ɗai ke biya ta bashi, shi kuma ina jin mi an ka amso? Akwai ko kusa da kayan wuta da an ka amso kwanaki, ba su faɗa min ba sai jiya. Ɗazu na aika mai ya ce to wala bai rubuta, bai san ko nawa ba ne. Don haka ina jiran shi electrician ɗin da ya aikin ya zo ya faɗi menene sai a biya shi. In banci shi ba mai, duk Najeriya ba mai biya ta bashi. Kaga ya nuna na gwamnatin Najeriya wadata kenan ko? Don gwamnatin Najeriya musamman zamanin waɗannan matsiyata sun ciyo bashi har ba a iya biya. Dan na har shekara 100 ba a iya biyan bashin da sun ka ciyo. Hadha min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru am akfuru. Wani wanda ya isa ya zo ya irin wannan bugun gaba. Allah ya shirye da mu. Duk wani banki da an Najeriya shekara 30 da sun ka wuce ban ci bashi yan biyar ba gare shi. Dama ni Allah tabaraka wa da ɗaya bai ga samin ganin shawar bashi ba. Da ɗaya ni bashi dole. Sai ta zama dole. To Allah ya shirye da mu. Allah ya wadatar da mu daga halalinsa. To matahi. Don haka wanda ya san ana biyar sa bashi ya ƙoƙari ya biya. Ka tashi tsaye ga addu'a Allah ya hore maka biya. Bashi aibi ne. Allah ya raba. Wannan hadisi, hadisi ne da idan. Me illar sa? Cikin isnadin wannan riwaya ta Ibn Majah akwai wani da ake kira Hanshun, ko Hanshin ko Hanashun. Sunansa na yanka Husain ibn Qais Abu Ali Ar-Rahabi, matarukul hadith. Mataruki ne. Me matsayin hadisin matarukul hadith? Da'ifun jiddan. To akan wannan Husain ibn Qais Abu Ali Ar-Rahabi sai an kace wannan hadisi hadisi ne, shi mataruki ne, don haka hadisin sai ya zan da'ifun jiddan. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba cewa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, ata nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama rajulun yataqadahu qad istalafa minhu shadara wasaqin fa atahu wasaqan faqal nisfu wasaqin laka wa nisfu wasaqin min indi. Thumma jaa sahibul wasaqi yataqadahu fa atahu wasaqaini faqala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wasaqun laka wa wasaqun min indi. Rawahu al-Bazzar wa isnaduhu hasanun insha Allah. Hadisi na gaba shi kuma an karɓo shi daga Abu Hurairah, yarda Allah tabbata gare shi. Abu Hurairah ya ce, atan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama rajulun, wani mutum ya zo ma Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Shiga ciki dai. Wani mutum ya zo ma Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, Ya taqadahu, yana neman Annabi sallallahu alaihi wasallama ya biya shi. Kaga shi ma ya zo mi biyar bashi, Annabi ya ci bashinsa sallallahu alaihi wasallama. Qadistalafa minhu, Annabi ya ranta gare shi shaɗar wasaƙin, rabin ausuki. Amma yadda ya ce ausuki sa'i 60 shine ausuki. Kenan sa'i nawa an rabin ausuki? Sa'i 30. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ranci sa'i 30 na abinci gare shi. Mi an kai da sa'in 30? Ya kawo gida an ka ci abinci, ya nuna babu shi kenan. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. To sai mutumin ya zo neman Annabi, kila Annabi ya aika mai ya zo, gashi ya samu, ya zo ya karɓa. Ya zo don Annabi ya biya shi. Fa'adahu wasaƙan, sai Annabi ya ɗauko ausuki guda ya bashi. Rabin ausuki yake biya, rabin ausuki, nisfu wasaƙin. Da an ka zo biya ne sai Annabi ya bashi ausuki guda. Sa'i 30 yake biya, sai an ka bashi sa'i 60. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nisfu wasaƙin laka, rabin ausuki naka ne wanda mun karanta. Wa nisfu wasaƙin, rabin ausuki kuma min indi, shi ko kyauta ce da wuri na, ni baka a ƙara a abin nan. Mun gode ƙwarai da gaske. Kun ji wannan? Kaga Annabi ya ƙara mai ko bai ƙara mai ba? Thumma jaa sahibul wasaqi, sannan mai ausuki shi ma ya zo ya taƙada, shi ma yana neman Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biya shi. Shi ma Annabi ya ranci ausuki, wancan rabin ausuki an karanta gare shi. Shi kuma wannan na biyu ausuki guda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ranta, duk dai na abinci. Kaga ashe mafi yawan bashin Annabi zaka iskan ma abinci ko saboda tafiya jihadi. Ya ari raƙumi ga sojoji, maimakon a ba su sai ya ari raƙumi, in an ka samu, in aka kawo raƙuman zakka ko na sadaka sai a biya. Yafi a bar sojoji ga sunan gaban zaba babu abin hawa. Kaga ba a cin bashi a yi masha ya ku musulmi, sai dole. Thumma jaa sahibul wasaqi, sai mai biya ausuki ya zo ya taƙada, shi ma yana neman Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biya shi. Fa adahu wasaqaini, shi ma sai Annabi ya bashi ausuki biyu. Kaga kowane an yi mai doubling ɗin abin da yake biya ko? Wancan rabin ausuki yake biya, da an ka tashi biya ne an ka biya shi ausuki guda. Wannan ausuki guda yake biya, sai da an ka tashi biya ne an ka bashi ausuki biyu. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce wasaqul laka, ausuki guda naka ne wanda mun karanta, wa wasaqun min indi, ausuki guda kuma ƙari, wannan falala ce da wuri na, ni ba kyauta. Rawahul Bazzar, Imam al-Bazzar ya rawaito shi, wa isnadu hasanun insha Allah, isnadi ne mai kyau ne Allah ya so, Allah kuma ya so. Isnadin wannan hadisi hadisi ne hasanun. Kaga hadisin mu ya tabbata ko? Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Shi ma wannan me yake karantarwa? Abinda hadisin ɗan Abbas da mun gama bayani yake karantarwa. Cin bashi ya halatta in hali ya kama, abinci ko magani ko abin da ma la budda minhu, abin da babu makawa, kun bai yiwa a jinkirtar da shi har a yi albashi ko har a sa. In yana yiwa a jinkirtar da shi har a samu wadata, to a jinkirtar da shi yafi a ci bashi a yi shi. Bashi baya da kyau. Allah don rahamarka ka raba mu da bashi, ka wadatar da mu daga halalinka. To sai fassarar wasu kalmomi da sun ka zo cikin hadisin. Shaɗaru wasaƙin, rabin ausuki, ai nisfu wasaƙin, rabin ausuki. Shaɗaru shay'i huwa nisfuhu. Wal wasaqu, shi kuma ausuki, bi fatahil wawi wa sukuni sinil muhmala, wasqu 60 sa'an, sa'i 60 shine ausuki guda. Wakila an ce hamlu ba'irin, kayan nauyi na raƙumi shine ausuki. To kayan nauyi sa'i nawa? Ka ban mu dai da abin da mun ka sani, sa'i 60, kaga shi mun san shi. To sannan kowane raƙumi duk kaya ya duk kaya guda suka yi ɗauka. Don haka mu batta nan dai ausuki 60. Wannan yana biyar rabin ausuki da ya zo Annabi ya bashi ausuki guda cikakke. Wannan yana biyar ausuki guda da ya zo Annabi ya biya shi ausuki biyu. Kaga an yi ƙari ko ba a yi ƙari ba? Wannan na nuna halacce in ka ci bashi, ko kuɗi ne, ko dabbobi ne, ko kayan abinci ne, in ka zo biya ya halatta ka ƙara. Wannan ba riba bace. Inda yake riba, ya zantun wurin karɓar bashin an yi yarjejeniyar za ka ƙara, to wannan ƙarin da an ka yarjejeniya shine riba. Amma kai on your own, wanda ya baka bashi ya kyauta ma, kai ko me za ka yi kyauta mai? Sai ka ƙara mai. Shike kaga kai ka ji daɗi, shi ya ji daɗi. Gobe in ta koma samuwa ka sallama mai, ai da gudu zai baka. Ina fatar kun fahimta. Wa hal jazaa'ul ihsani.
Illa al-ihsan, ba abin da a sakamakon kyautata illa kyautata. Wanda duk ya kyautata ma, haƙƙi ne ka kyautata mishi. Allah ka shiryar da mu, ya raba mu da bashi, ya wadatar da mu daga halalansa. Sai hadisi na gaba ya ce wa Ibn Umar wa Aisha radiyallahu anhum anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qal: man talaba haqqan falyatlubhu fi afafin wafin aw ghairi wafin. Rawahu Tirmidhi wa Ibn Majah wa Ibn Hibban fi sahihihi wal Hakim wa qala sahihun ala shart al-Bukhari. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga ɗan Umar da Aisha. Sahabi nawa kenan? Biyu. Sai ya ce radiyallahu anhum, sai ya yi musu jam'i na mutane masu yawa maimakon radiyallahu anhuma. Shi ya kamata da su biyu ne ko? To me dalilin radiyallahu anhum? Saboda yanzu uku ne. Dan Umar ya ce Ibn Umar, da shi da baba ne Umar duk sahabbai ne. Kaga mun samu biyu. Sannan Aisha uku kenan, sun zan jam'i. Sai ya ce radiyallahu anhu, yadda Allah tabbata gare su duk su ukun. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, man talaba haqqan, duk wanda zai nemi haƙƙi, falyatlubu, to ya neme shi fi afafin, ga kamun kai, ga kamu anil maharimi, kada ya neme shi ta hanya ta haram. Wanda zai nemi haƙƙi, me ma'anar neman haƙƙi? Kana biyar wani bashi, ka zo neman ya biya ka bashi ko? To don Allah kada a zo da hanya ta haram, kada a zo da yamuci da cin mutunci. A'a, ka zo da hanya mai kyau. Allah gafarta malam, abin nan da an karanta tun kwanakin baya, ka san ajalin da an ka ɗiba har ya wuce. Zo in yi tuni, wallahi Alhaji, a jin nauyi ya hana in zo ko in buga ma. Na yi yunƙurin in zo in baka, amma nauyi. Don haka don Allah ina baka hankuri, don Allah shikenan. To abin da bai samu ba ko, to Allah ya sawaka, Allah ya sawaka, abin yayi nauyi. Shikenan. To 20,000 ne aiko? Eh, to in Allah ya hore ma, na yafe ma 10, ka ba da 10,000. Shikenan. Ka yi sauƙi ko baka yi sauƙi ba? Ka yi sauƙi. Kada ma ka yafe mai ko 100, ka ƙara mai ajali ma. Ka yi mai sauƙi ko baka yi mai sauƙi ba? Ka yi mai sauƙi. To yanzu sai yaushe? To yanzu mu aje da ƙarshen September ga insha Allah ta'ala zan yi dubara duk yadda ya tare taimakon Allah. Shikenan. Na faɗa muku hukuncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga wanda ya ba da bashi ko? Me ya falalar wanda ya ba wani bashi? Kullun in ka ba mutum bashi, kamar ka bashi bashin 10,000 misali, ya zo wurinka ya ranci 10,000, to ka bashi shi yau da sharaɗin ƙarshen watan September zai biya ka. Kaga 30 ga September kenan ko? Zai biya. To da bakin yau, gobe wace rana? Gobe Lahadi, da garin Allah ya waye duk sai Allah ya rubuta ma lada cikin mizanin ayyukanka kamar kayi sadaka da dubun nan 10. Da bakin gobe za a rubuta ma lada kayi sadaka da 10,000. Banda gobe za a rubuta ma lada kayi sadaka da 10,000 har 30 ga watan September ɗin da ya ɗiba. 30 ga watan September in ya biya, walillahi alhamdu. In bai biya ba kuma ka saki ɗiban mai ajali, to da bakin wannan ajali na biyu kullun za a rubuta ma lada kamar kayi sadaka da 20,000, sai a yi doubling. Kuma wannan hadisi hadisi ne sahihi. Don haka akwai falala ga wanda Allah yawa baiwa ya ba ƴan uwansa bashi ko babu? Akwai. Akwai lada. To shi kuma wanda an ka ba bashi, shi ku wace hanya zai bi ya kyautata mu wanda ya bashi bashi? Shi ko in Allah ya hore ma, in ka zo biya, to sai ka ƙara mai wani abu. Shi ko ba wai tilas ba, da ƙara mai, ko ka ƙara mai, ko ka yi mishi addu'a kamar yadda hadisin da zai zo zai nuna. Muna tare? To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ɗalaba haƙan, duk wanda ya zo neman haƙi, falyatlubu, ya neme shi fi afafin, ga kamewa daga saba ma Allah. Kada ya bi ta hanyar sabon Allah wani neman haƙi ne, ya zo da cin mutunci da yamuci da sauransu. Kamun kan nan wafin cikakke au gairu wafin, ko ma ba cikakke ba, don Allah da ya bi hanya mai ma'ana, wanda ya zo neman haƙƙinsa ya bi hanya mai kyau, kada ya bi hanya wadda ta saba ma shari'a. Rawahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya ruwaito shi, wa Ibn Majah, da Imamu Ibn Majah, wa Ibn Hibban, da Imamu Ibn Hibban fi sahih, cikin littafin sa, wal Hakim, da Imamu Hakim, wa qala, shi Hakim ya ce sahihun, wannan hadisi ingantacce ne, Ala shart al-Bukhari, ya zo akan sharaɗin Bukhari. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne sahihi. Kaga ya tabbata ko? Tunda ya tabbata, me yake karantar da mu? Annabi yake roƙon al'ummarsa, duk wanda ke biyar wani haƙƙi ya zo nema a biya shi, to don Allah ya zo ta hanya mai kyau. Kada ya bi ta hanya ta yamuci, kada ya bi ta hanya ta saba ma Allah wurin nema a biya shi haƙƙi, ya bi ta hanya mai kyau. Ina fatar kun fahimta. Sai hadisi na gaba ya ce, warawa Ibn Majah an Abdullah ibn Rabi'a radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama istaslafa minhu hina gaza Hunain. Da Allah dan rage abin ga tana tsuwa. Hina gaza Hunainan 30 aw 40 alfan qadaha iyahu. Thumma qala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yawa, barakallahu laka fi ahlika wa malika, inna ma jaza'u salafil wafa'u wal hamd. Magana ta kare, kurma ya maka ce. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Yace warawa Ibn Majah, sai dai ka kashe da yawa kuma. Ta yi ƙasa da yawa kaɗan zakar. Warawa Ibn Majah, yawa yayi. Imam Ibn Majah ya ruwaito an Abdullahi ibn Rabi'a ko kuma Abdullahi ibn Abi Rabi'a, akwai Abi. An Abdullahi ibn Abi Rabi'a, Imam Ibn Majah ya ruwaito daga Abdullahi dan Abi Rabi'a, yarda Allah tabbata gare shi. Kaga Abdullahi ibn Abi Rabi'a sahabi ne. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, cewa annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, istaslafa minhu, yayi aro daga Abdullahi ibn Abi Rabi'a hina gaza Hunain, lokacin da annabi zai tafi yaƙin Hunain. Kaga daga abinci sai lalurar yaƙi. Lokacin da annabi zai tafi yaƙin Hunain, ya ari 30 aw 40 alfan, ya ari dirhami 30,000 ko 40,000. Qadaha iyahu, waɗanda annabi kuma bayan an dawo sai ya biya shi su. Qadaha iyahu, annabi ya biya shi su bayan an dawo da Hunain. Ba an samu dukiya ba? Ai an ci Hunain. Wa yawma Hunainin idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirina thumma anzalallahu ila akhir al-aya. Kaga yaƙin Hunain tare an kai su da fatahu Makka da yaƙin Ta'ifa. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo fatahu Makka, da an ka zo yaƙin bai sun kai saranda. Dama annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito da sojoji mutum 10,000. To sun yi saranda, dama yana da nufin in an ci Makka an ka koma a dawo a tai Hunain da Ta'ifa. Sai ya ce to da mu koma mu sake dawowa, tun da ƙarfin mu na nan, tanadin mu na nan, komi na mu na nan, mun ma samu ƙarin new converts, sababbin musulunta nan musulunta bayan an ci Makka, an samu ƙarin mutum 2,000, yanzu yana da sojoji 12,000. Ya ce mu ce Hunain kawai ya fi mu koma mu koma dawowa. Don haka da nan Makka, bayan an yi fatahu Makka da 'yan kwanaki, sai an ka wuce Hunain. Akwai wasu arna can Hawazin, Hunain wani tafki ne, to nan tafkin an ka haɗu, tafkin Hunain na an ka kabra. Kuma Allah ya ba musulmi nasara, sun ka kore su. Ka san kafiri bai da hankali, da za su fitowa sun ka fito da dukiyoyinsu da bisashensu da matansu duka. Sai ga su sun gudu sun ban mata da dukiya, duk an hakwaso ganima. Bayan an dawo da Hunain, sai annabi ce a ta Da'ifa. An ka ta Da'ifa, su ma can an ka ciwo nasara, duk an ciwo nasara. Ina fatar kun fahimta. To shi ne lokacin da za ana yaƙin Hunain, shi wannan sahabin Abdullahi bin Abi Rabi'a yake ba da labari, annabi ya yi aron dirhami 30,000 ko 40,000 gare shi. To bayan an dawo, tun da an samu ganima, qadaha iyau, sai annabi ya biya shi su. Annabi ya kira shi, Abdullahi bin Abi Rabi'a ya ce, na'am ya Rasulullah, ga dukiyarka da mun ka karɓa. Thumma qala lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sannan bayan annabi ya biya shi kuɗin da ya ranta gare shi, sannan annabi ya ce mishi, barakallahu laka, Allah shi maka albarka, fi ahlika, ga iyalanka, wa malika, da dukiyarka. Kaga sai an kai mai addu'a. Inna ma jaza'u salafi, kawai abin da as sakamakon bashi, alwafa'u, biya, walhamdu, da godiya.
Don haka zo ɗai, "Alhaji, ga kuɗin nan na amsa," ka bashi ɗaya ka sa kai. A'a, ya nuna ba gode ba kenan. Sai ka ce, "To Alhaji, na gode ƙwarai, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya tsare ma dukiyarka, ya sa mata albarka, ya sa ma iyalinka." Ka yi mai addu'a dai. Kaga addu'an nan ya ji daɗi ko bai ji daɗi ba? Ya ji daɗi. Don haka wanda ya zo biyan bashi, to akwai hanyoyi biyu na kyautata mu wanda zai biya. Bayan ka biya, ko dai ka ƙara mishi in Allah ya huwace ma, in ma ba ka ƙara mai ba, to ka yi mai addu'a alkhairi, kamar yadda annabi yawa wannan sahabin cikin wannan hadisin. Barakallahu laka, Allah shi ma albarka, fi ahlika, ga iyalanka, wa malika, da dukiyarka. Inna ma jaza'us salafi, kawai sakamakon bashi, alwafa'u, biya, walhamdu, da godiya. Ka biya sannan kuma ka gode, na gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, Allah shi ma albarka, yawa iyalinka albarka, yawa dukiyarka albarka. Ai ya ji daɗi. Ina fatar kun fahimta. Wannan hadisi hadisi ne sahihi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Kuma wannan hadisi na Abdullahi dan Abi Rabi'a shine ƙarshen wannan babi. Ai mun fa'idanta ko? Don haka mi mun ka fa'idanta dangane da hadisan wannan babi? Cewa shari'a ta nemi mu yi sauƙi in mun zo sayar da haja. Shari'a ta nemi mu yi sauƙi in mun zo saya. Sauƙi wurin sayarwa shi bayyane yake. Kada a sa ƙazamar riba. Shari'a bata iyakance ribar da ɗan kasuwa zai ci ba, ba iyakance ba. Amma dai hadisan da mun ka karanto an kwaɗaitar da kai kada ka ci ƙazamar riba, ka sa gwargwadon dai abin da ka samu wani abu, sai Allah ya sa ma ribar nan albarka. Kaɗan mai albarka ya fi mai yawa wanda bai da albarka. Saɓanin abin da 'yan kasuwanmu ke yi, duk hanyar da ake tsananta ma bayan Allah shi 'yan kasuwa ke yi. Ya Allah zai samu kasuwancinsu albarka? Yanzu kayan da ake kawowa da wasu wurare, irin doya, irin ayaba, irin lemu, ba a bari duk motar da ta zo ta sauke. A in an saukar da mota guda, to ko in mota 10 sun ka zo, sai dai su jira. In kwana nawa za su yi, ba za a sauke su ba sai an sayar da wannan. Don mi? Domin in su abu haja ta yi yawa cikin kasuwa, dole abu ya yi arha. To su ko wannan sauƙin abba su nema ga bayan Allah. Yaya Allah zai samu kasuwancin su albarka? Shi yasa kaga sai an tara, an tara, Allah ya zo kaddara. Ko gobara, kasuwar 'yan doya ta ƙone, kasuwar 'yan kaza ta ƙone. Cin amana bayan Allah na da kuke yi. Ba ku fata alheri ga bayan Allah, ya za ku samu alheri da wurin ubangijinsu? Eh? In an kawo ayaba, ba a sauke wannan mota sai wannan da annan an sauke sai ta ƙare, don kada ta yi yawa, mutane su samu sauƙi. Ka gani? Kuma sai an kamar da abin bashi. Ka gani? Me a hikima yi bashi? Kaga wani baƙo bai isa ya zo ba. Tunda wanda duk ya zo bashi zai bayar, sai an sayar sati 2, sati 3 sannan. Kaga baƙo in ya zo bai san kowa ba, to wa zai ba? Kana ba wanda baka sani bashi. Don haka abin ya tsaya yasu yasu. Shi yasa kaga abadan abin bai sauƙi. To ku ji tsoron Allah. Wannan ƙazamar ribar da kuke ci ba shi zai sa ku yi arziki ba. Arziki da wurin Allah ne. Shi kuma Allah yana sa ma kasuwancin ku albarka in kun yi sauƙi ga bayansa. Rahimallahu abdan samhan idza ba'a, samhan idza ishtara, wa samhan idza qatada. Ba mun yoshi ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya addu'a, ya ce Allah shi rahama ga bawan da yake mai sauƙi idan zai sayar. Yawa bayan Allah sauƙi, bai cin ƙazamar riba. Wa samhan idza ishtara, mai sauƙi in zai saya. Yaya ake sauƙi wurin saya? Mutum ya kawo mashin, da ganin mutum zai sayar da mashin ɗi ne, kuma ba wani zai sai, ka san lalura yake cikin ta ko? Son yake ya sayar da mashin ɗin ya je ya lalura, kila matarsa ta haihu. Eh? Ya sayar da mashin a tai a sayar rago, in Allah ya koma horewa ya koma sayan wani. To mashin ɗin yana 30,000. Sai ka ce ka sayi 15,000. Ka yi mai sauƙi? Ba ka yi mai sauƙi ba. Kuma ka sani yana 30,000. Ina laifi tun da kana iya saye sai 30,000, ka sayi 25,000. Kaga kai kuma ka sayi su a 30,000, kaga ka ci ribar 5,000. Ina laifi? Ina laifin goyawa ba ta ciyo? Wasu ka ce nauyin da an gare ta. To yanzu ba Kwatano ka tafi ko Kano ko Lagos ka sayo ba, shagon ka an ka iskan ma an kai ma mashin ɗin. Ga yanzu ka ci ribar 5,000, don Allah me laifi? To amma sai ka ce ka sayi 10,000, tunda ka lura cikin lalura yake, in bai sayi ba ya ja abi ne ya tafi. Ka san bai da yadda ya kai. Ba ka kaya da shi ba.
Kai ma sai Allah ya kada kai. Za ka ɗauki kuɗin nan ka tafi fatauci, Allah ya haɗa ka da 'yan kwanta-kwanta su yi ma buloli su wulakanta ka bisa titi kuma amshi kuɗin. To Allah ya shiryar da mu. Madalla, don haka mun fahimci yin sauƙi wurin ga kasuwanci, sauƙi wurin saya, sauƙi wurin sayarwa, sauƙi wurin neman a biya ka bashi, sauƙi wurin biyan bashi. Yaya ake sauƙi wurin neman a biya ka bashi? In ka zo wurin biyar bashi, kada ka yi cin mutunci, ka zo da sauƙi. In Allah ya sa yana da ya biya ka, an walwale cikin mutunci, kana ganin girmansa, shi yana ganin girman ka. In Allah ya sa baya da, a koma ɗiban mishi ajali, ko kuma ka yafe mishi ma. Wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamuna. In abin yawo ya ta, Allah ya ce ku yi mai sadaka, ku ce kun yafe mishi, yafi alkhairi gare ku in kun zan kuna sani. Malla abin da ya gagara ko ito an yafe ma, ayi mana addu'a. In ya fara akwai wanda za a iya tashi kiyamul laili bai saka cikin addu'a ba, tunda shi kullum bashin nan ya dame shi. To yau an ce an yi mai waiving, an yafe mishi. Ka san shi ka sha addu'a ko? Amma ka zo ɗin malla a taimaka mana da addu'a ka wuce. Ai ko ai addu'a ba ta tahiya don baka ba da fuka-fukan addu'a ba. Kila ko da haka ce malla ya taimaka ma da addu'a, mallan bai karya ba, haka ɗaya zai zo na yi ma addu'a saboda wauta. Kai kana ta mallan ga munan wurin kasuwanci, a taimaka mana da addu'a. Kuma in ka gama kasuwancin ka ci riba, babu ko naira 10 da zaka yi, malla wallahi Allah ya amshi addu'an nan, mun samu ga dan wani abu kai a sai masara. Ba a haka nan. Kuma gobe hakon bugu ya ki taimaka ma da addu'an bawan gidanku ne. Akwai wauta ko babu? Ko shi mallan ɗaya ka yi don Allah, kai ba ka yi don Allah. Da zan ka taimaka ma malaman nan naku. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya shirya da mu. Don haka mun fa'idanci yin sauƙi ga kasuwanci, mun fa'idanci yin sauƙi wurin mu'amala ta bashi. Mun ji Annabi ya ba mu labarin wani ɗan kasuwa, ba ma cikin wannan al'ummar ba, cikin al'ummomin da na gabata, yana hulɗa ta kasuwanci na bashi da mutane. To kullum zai tura yaransa, in ya ba su littafin bashi a taibiya ba, sai ya ce to duk wanda kun ka tabbatar da bayar ku ce an yafe mishi. Da fatar mu mata mu taɓargaza Allah ya yafe muna. Inda duk sun ka zo abin yawo ya to mai gida ya ce an yafe ma, sai ya biro soke sunanai. Ran nan ya mutu ya iskan ma Ubangiji. Ubangiji ya ce kana da wani aikin alkhairi? Ya ce a'a. Tuno da ya ce to dan abin da an gare ni bai ta karya karya ba, ni ina mu'amalar bashi da mutane, to ina faɗa ma yara na duk wanda sun haga abin ya gagar su yafe mai, da fatan mu ma Allah ya yafe muna. An ka ce to kai da abbawa kai yafe, balle ni da Ubangiji, don haka ni ma na yafe maka. Ka yafe mai, aka kai shi aljanna. In ka kai mutum kotu kana biya ta bashi, sanda yake nan waje ya kasa biya, in an kai shi gidan yari can gida wacce sana'a zai iya biya ka? Sannan to in kasa an ɗaure to iyali ne fa za ka kai musu abinci, ko shi alƙalin zai ciyar da iyalin? Don haka duk wanda an haka gidan yari da bashi, matan sai su iska ma alƙali. To tunda ka ɗaure mana miji, sai ka kawo mana abinci kai alƙali, ko kuma koma ko su ɗauki kayansu da ɗayansu yi gidan alƙali su zauna. To Allah ya shiryar da mu. Sai babi na gaba ce at-targhibu fi iqalatin nadimi. Wannan babin shi kuma yana kwadaitarwa ne game da walwale ciniki ga wanda yayi nadama. Iqala, walwale ciniki. Kun kulla ciniki da mutum, cinikin ya kullu. Me ke tabbatar da ciniki? Ka bashi hajar da ya saye, kai kuma ya baka kuɗi, ciniki ya kullu ko? Kuma kun rabu da juna, shi ya tafi, kai ka tafi. To yanzu in ba dalili ba abin da zai sa a walwale cinikin nan, har wurin Allah cinikin ya kullu. Abubuwa sai in an samu wasu abubuwa da ba a san da su ba, shi kawai ke sa a walwale ciniki. Ko da ka zo ya sai dan ma handset da sharaɗin lafiya lau take, ko da ka zo gida ka iska ma handset tana da illa, kun bai faɗa ma ba, kuma ya san da illa amma ya ɓoye, to kaga an yi kitmanul aibi. To kana da dama in bayan shekara nawa ne kana da damar ka koma handset din na ashe ba ta da kyau. Handset, cinikin handset mai lahiya mun kai da kai, handset tana da illa kaza, tana da illa kaza, tsakaninka da Allah baka san da illa ba? Yace gaskiya na sani. To amshi ba ni kuɗi na. Kaga nan wujuban a walwale ciniki. Ina fatar kun fahimta. Boye aibi ko wani abu na yaudara ya shiga.
Irin in ga bisashe ne an yi tasiriya. Tsohuwar mota sai ya mata fenti, ya sai dan ma ita, ya samu leda, ya samu kujeri, ya sai dan ma ita matsayin sabuwa. Amma kuma tsohuwar mota ta yi fenti ce. Sai da ka zo sati 2 sai ka ga fenti na tashi, ka gano tsohuwa ce. To kaga nan me an ka yi? Yaudara. Yaudara ta shiga, don haka yana sa a walwale ciniki, ya baka kuɗinka ka bashi tsohon mota ta yi. Mutane in za su sayar da bisashe, ka san wani yana son bisa mai nono, to akwai wani haki wanda ko magani wanda ake ba bisa, ko da bata da nono, nan take hantsarta ta kumburo ta cika nono bulbulbul. Amma da wannan maganin ya ƙara aiki sai ta koma wadda take. Me ake kira ne da Larabci? Tasriya. To za ka kai saniyarka ko tunkiyarka ko duk dai dabbar ka kasuwa, sai ka yi mata tasriya, ka ba ta wannan hakin mai sa nono ya hamtsa ta kawo nono, madara mai yawa, ko ka ba ta maganin da zai sa hamtsa ta. Shikenan ya zo yana tatsa shi, dama saniya wadda zai tatsa yake so, ya ga nono bulbulbul yana zuba, an kai ciniki. Kwana 2 magani ya ba aiki, sai hamtsa ta ɗauke. Yaudara ta shiga ko bar shiga ba? Kana da damar ka mai dan mai ba kuɗinka ka bashi saniya ta. Saboda mi? Saboda yaudarar da an kai. To amma in ba haka ba, ba wani aibi da an ka gani ga kayan sayar wannan, ba wata yaudara da ta shiga, to yanzu ciniki da zaran kun rabu da juna, to ciniki ya kullu. To sai an ka samu matsala. Yanzu ba ga shi wanda ya saidan ma ko kuma a kayan da an ka saidan ma matsalar take ba, kai mai sayi adda matsala. Misali, kana da mata tana da tsohon ciki, an zo asibiti an yi ultrasound, ultrasound ya ba da EDD ƙarshen October, 25th October za ta haihu, shine EDD ta, expected date of delivery ko EDD ya ba da 25 ga watan October, wata mai fita kenan, yanzu muna cikin September. To kana da 'yan kuɗi a ji 300,000, sannan ƙarshen watan September kuma akwai kuɗin da za su zo ma. Kaga yanzu dai abin ga baka da haufi, sai ka ce to tun da sai 25th October, dama ka'idar EDD ko a rage sati 2 ko a ƙara sati 2. To ka ko rage sati 2 an kai 25th October ya koma nawa kenan? Kaga 11th October za ta haihuwa. Kai kuma ƙarshen September akwai wasu kuɗi za shigo ma. Waɗannan kuɗi da an gare ka aji 300,000, sai ka ɗauka ka ka sau mashin. Allah yana da ikon canza EDD ko bai da? Wancan rubutun mutane ne. Iyaka sanin gari ne suke wa Allah. Kuma su ma ai EDD sun ka ce expected, ba tabbas gare su ba, inda tsammanin ranar da ake tsammanin ta haihu, tsammani ne ai, babu tabbas. Ka ɗauki kuɗin nan 300,000 ka sawo mashin da nufin kaga matarka sai ƙarshen Oktoba za ta yi, to ƙarshen September kuma akwai waɗanda za su shigo masu za ka lalura addu'a su. Kana dawowa ka sawo mashin kana kuri, ka dawo gida sai naƙuda, sai ta haihu. To yanzu ya za a yi? Kaga dole ka mai da mashin. Yanzu mi zai sa a mai da mashin? Illa an ka gani gare ko mai mashin ya yaudare ka? Babu ko guda. Don haka yanzu kaga a walwali ciniki discretion ne na shi mai mashin. Ina fatar kun fahimta. In mai imani ne, mai mutunci, mai tsoron Allah, to in ka zo, "Alhaji, eh, don Allah sunan wata unguwa Argungu, baya ta haihu." Akwai wata unguwa da Argungu ana kiranta Baya ta haihu. "Alhaji ito wala baya ta haihu." Kasan baya bata da kaɗan. Ni dai abin da an ka nuna mai asibiti sai ƙarshen Oktoba wata mai fita matata za ta haihuwa. Dama ina tsammanin kuɗi ƙarshen watan nan na September, shi yasa na ɗauki wannan na sai mashin. To wallahi Alhaji ina koma sai ga haihuwa. Don haka ina roƙon alfarma, don Allah ka amshi mashin ɗin nan naka ka bani kuɗi na in ta yi lalurar suna. Kaga yanzu aikin alheri ne zai, ba dole ba ga shari'a, babu dole ya walwale cinikin. To ya yadda ya walwale ma ciniki, ya karɓi mashin ɗinsa ya baka kuɗinka, shine ake kira iƙala da Larabci. Iƙala, walwale ciniki. Walwale cinikin da kuma babu wani dalili na shari'a. Ɗayan biyu, ko kai mai saye adda matsala kai ke son a walwale, ko kuma shi wanda ya sayar dai daga baya ya tunanin, to wai in sai da mashin ɗin nan, to yanzu mizan hawa kuma Alhaji, don Allah cinikin nan ka yi hankuri, wallahi dai rashin tunani ne in sayar da mashin, don shi ɗaya gare ni, don Allah ga kuɗinka ka bani mashin ɗina. Na zo gida hajiya ta ce gaskiya sai na amsa mashin ɗin nan. Don haka don Allah a yi hankuri, ka ko san magana hajiya ba a ƙetare ta. Don haka iƙala tana zuwa ɓangare biyu, shi yasa ya ce iƙalatin nadimi, bayan an ƙulla ciniki kuma sai ka yi nadama. Ko mai saye ya nadama saye, ko mai sayarwa ya nadama sayarwa, ba wani dalili an ka samu na shari'a wanda ke sa a walwale ciniki ba. A'a, yanzu alfarma ce ɗayan masu cinikin za su nema, ko mai saye ko mai sayarwa. To ka yadda ɓangare guda yadda a walwale cinikin cikin ruwan sanyi, shine iƙala. To kwaɗaitarwa ga walwale ciniki ga wanda ya yi nadama, ɗaya daga cikin waɗanda adda hannu ga cinikin, ko mai saye ko mai saye, wanda duk ya yi nadama ya nemi a walwale, to abokinsa don Allah kada ya ƙiya. Ka walwale mai aikin alheri ne. In kai yadda ka walwale ma ɗan uwanka ciniki, ka bashi kuɗi ne, ko ka bashi kaya ne, ka karɓi kuɗinka, me ya falalar ka wurin Allah? Gashi daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu mun fahimci iƙala. Me ma'anar iƙala? Walwale ciniki. Yace at-targhibu fi iqalatin nadimi, kwadaitarwa dangane da walwale ciniki ga wanda yayi nadama bayan an yi cinikin ya kullu ɗayan ɓangare biyu, ko mai saye ko mai sayar yayi nadama, to ya koma ya nemi aboki ne a walwale. To kwadaitarwa kakkakiya. Ka san da yawan alhazzanmu yan kasuwa, invoice ɗinsu suna rubuta "no refund of money after payment". Wannan jahilci ne. Wai bayan an biya ka karɓi kaya ba a mai da kuɗi, jahilci ne. Ku tsaya ku jiya, annabi ya ce in ya dawo ma da hajar ka ya ce ka karɓi kuɗinka, ka karɓi hajar ka, ka bashi kuɗi ne, ka ji abin da Allah zai baka. Yace an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, man aqala musliman bai'atahu aqalahu Allahu atharatahu yawmal qiyamah. Magana ta kare kurma maka ce Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Rawahu Abu Dawud wa Ibn Majah wa Ibn Hibban fi sahihihi wal lafdhu lahu wal Hakim wa qala sahihun ala shartihima. Wa fi riwayatin Ibn Hibban, man aqala musliman atharatahu aqalahu Allahu atharatahu yawmal qiyamah. Wa fi riwayatin li Abi Dawud fil Marasil, man aqala nadiman aqalahu Allahu nafsahu yawmal qiyamah. Hadisin mu na farko cikin babi mai bayani game da kwadaitarwa ga walwale ciniki ga wanda ya yi nadama, an karɓo shi daga Abu Hurairah, yarda Allah tabbata gare shi. Abu Hurairah ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce ma aqala musliman, duk wanda ya warware ma musulmi bai'atahu cinikinsa. Kun kulle ciniki da wani musulmi, ya dawo ya nemi a walwale, baka kiya ba, kai yadda an ka walwale, ka bashi kuɗinsa ya baka kayanka. Ko shi mai kayan ya nemi a walwale, ka bashi kayansa ya baka kuɗinka. To duk wanda ya walwale ma musulmi cinikinsa, aqalahu Allahu atharatahu, shi kuma Allah zai walwale mishi tuba-tubansa yawmal qiyamati, ranar qiyama. Me athara? Tuba-tubai, jam'in tuntuɓe. Me tuntuɓe? Kan shuri duci ba daidai ba, ba shine tuntuɓe ba. To me ake nufi da tuntuɓe nan? Laifuffuka, zunubanka. Duk wanda ya walwale ma musulmi cinikinsa, ya zo ya nemi a walwale, kai yadda ka walwale, ka bashi kuɗinsa, ka karɓi hajar ka ko ka karɓi hajar ka, ka bashi kuɗinsa, to Allah zai yafe maka naka, zai yafe maka zunubanka ranar kiyama. Don haka da ka ƙi walwalewa da ka samu wannan falalawa ya fi ma? Kaga ashe kenan walwale ciniki ga wanda ya nemi a walwale, to kaga aikin alkhairi ne. Me falalarsa? Allah zai yafe ma zunubanka ranar kiyama. Rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya rawaito shi, wa Ibn Majah da Imam Ibn Majah, wa Ibn Hibban da Ibn Hibban fi sahihi, cikin littafinsa, wal lafdhu lahu, lafazin na Ibn Hibban ne. Wal Hakim da Hakim, wa qala, ya ce sahihun, wannan hadisi ingantacce ne, ala shartihima, ya zo akan sharadin Bukhari da Muslim. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne sahihi kan tagariya. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Don haka hadisi ya tabbata ko bai tabbata ba? Tunda ya tabbata, me yake karantarwa? Falalar wanda duk ya nemi a walwale ciniki bayan an kulle ciniki wani ya nadama daga baya, ko wanda ya saye ko wanda ya sayar. Iƙala tana zuwa daga dukkan ɓangare biyu, ko mai saye ya nemi a walwale a bashi kuɗi nai, ko wanda ya sayar ya nemi a walwale a maidan mai kaya nai.
Ga kuɗinka. To duk wanda ya yadda ya walwale ma musulmi cinikinsa, to shi ko Allah zai yafe mishi zunubansa ranar kiyama. Hadisin mu hadisi ne sahihi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Wa fi riwayatin Ibn Hibban, cikin wata riwaya ta Ibn Hibbana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man aqala muslima atharatahu, duk wanda ya walwale ma musulmi cinikinsa, duk wanda ya walwale ma musulmi tuba-tubansa, aqalahu Allahu atharatahu, shi ma Allah zai walwale mai nashi tuba-tuba yawmal qiyamati, ranar kiyama. Kaga yanzu menene tuntube ta gefe guda? Cinikin da kai ba daidai ba, sai daga baya ka gano ba daidai ne ka yi shi ba, ba daidai ne ka sai abin nan ba, ko ba daidai ne ka sai da abin nan da ka sayar ba. Kaga ya zan tuntuɓe. To sai abokinka ya yadda an ka walwale, to shi ma Allah zai yafe mishi zunubansa ranar kiyama. Wa fi riwayatin li Abi Dawud, cikin wata riwaya ta Abu Dawud fil Marasil, wanda ya fita cikin Kitabul Marasil, amma Imam al-Albani cikin Da'ifut Targhib ya ce ko alama Imam Abu Dawud bai fitar da wannan riwayar ba. Wanda ya kawo wannan riwayar shine Abdurrazzaq As-San'ani, shi ya kawo ta. Yace man aqala nadiman, duk wanda ya walwale mu wanda yayi nadama, aqalahu Allahu nafsahu, shi ma Allah zai walwale mai rayuwa ta yawmal qiyamati, ranar kiyama. Sai dai wannan munkar ce, domin asalin hadisin da ifi ne. Ku bayan zaman sa da ifi, kaga ya saba mu waɗanda na tabbata ko waɗanda tabbata ba haka sun kace ba. Sai an kace wannan hadisi hadisi ne munkar. Munkar shine da ifi wanda ya saba ma waɗanda sun ka inganta. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To kaga riwaya dai ta farko da ta biyu duk sun tabbata. Wannan ta uku ta Abdurrazzaq ya ce ba tabbata ba. Sai na ƙarshe ya ce wa an Abi Shuraihin radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama man aqala akahu bai'an aqalahu Allahu atharatahu yawm al-qiyama. Rawahu Tabrani fil Awsat wa ruwatuhu thiqatun. Hadisin mu na ƙarshe yau ko? Eh? Lokaci yayi. Hadisin mu na ƙarshe wa insha Allah ta'ala an karɓo shi daga wani sahabi Abu Shuraih, yarda Allah tabbata gare shi. Shi wannan sahabin ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce man aqala akahu bai'an, duk wanda ya walwale ma dan uwansa cinikin da sun ka kulla, aqalahu Allahu atharatahu, shi kuma Allah zai walwale mai zunubansa yawmal qiyamati, ranar qiyama. Kun kulle ciniki da ɗan uwanka musulmi, ya dawo yayi nadama, ya nemi don Allah a walwale cinikin, baka kiya ba, kai yadda an ka walwale, to kai kuma Allah zai walwale ma zunubanka, ma'ana zai yafe ma zunubanka ranar kiyama. Rawahu Tabarani, Imam Tabarani ya rawaito shi fil Awsat, cikin littafin sa Mujamul Awsat, wa ruwatu thiqatun, marwayatan su duk amintattu ne. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne sahihul ligairi. Kaga ya tabbata ko? Yau mun ji falalar ‘yan an ƙulla ciniki, in dai ba wani aibi ya samu ba, shi wannan in an cimma aibi wannan dole ne, ba yake alheri zaka yi, dole ka mai dan mai kuɗi ne ka amshi kayanka. Haka ‘yan an sa yaudara, ka yaudare shi, in yaudara ta bayyana, shi wannan dole ne ka mai dan mai kuɗi ne ka amshi kayanka. Amma yanzu babu aibi, babu yaudara. Ina fatar kun fahimta. To shi ya nemi dai do Allah a walwale cinikin, ko kuma shi mai sayarwa ya nemi do Allah a walwale cinikin a mai dan mai haja ta, ya fasa sayarwa. To wanda duk ya yadda ya walwale ma dan uwansa, to shi kuma gobe kiyama Allah zai yafe mai zunubai nai. Muna roƙon Allah ya yafe mana zunubanmu. Abinda na faɗi Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Abin na faɗi daidai Allah shi bani lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya afku Allah shi yafe mini, ya shafe cikin zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.